Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin cigaban littafin nan na Mabaruka. Amma kafin mu ci gaba, masu sauraro, muna ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, kana ku yi mana comment da liking da sharing domin samun sabbin shirye-shiryenmu a duk sanda muka ɗaura. Mijinki ne shi? Ya jefa mata tambayar cikin ɓata rai. Not, but shi bar shi haka, tunda kin amsa min tambaya ta, bana son jin komi. Ya ƙara shi maganar cikin tsawa. Miskilin murmushi ta sakar mishi, ya kuma doko mata rara ya nuna ta da yatsa. In kika kuma kira na da sunan Mashkur, sai na ɓata maki rai. Haka bana son sake jin sumarsa a bakinki. Ikon Allah, ka ji min mutum dai da ƙarfin hali, to baka isa ba, na ce kayi kaɗan kuma ka hanzarta maida ni gida wurin iyayena. In an kifa, banza ta yi masa, ta zame ta kwanta samar kushar right hand nata da dafa sumar goshinta. Kewar gida ne yake nukurkusar ruhinta. Ko kyau masifar ma bai yi maki ba. Ya furta tare da shigewa ciki. Bayansa ta bi da kallo ta taɓe baki, sai kuma kuka ya kubce mata. Tuno haɗarin da rayuwarta ke ciki na tarayya da jinin matsafa. Da sauri ta miƙe ta doshi lungun da ya bi. Zaune yake tankwashe da legs gabansa. Mirror ne babba, cikin mirror wata mata ce fara tas cikin shigar fatu kala-kala a jikinta. Hira suka yi. Tsogewa ta yi a bakin ƙofar shiga ɗakin, matar cikin mirror ta kallo ta. Sabaru, baƙuwar taka kenan? Amsawa ya yi, ina ji. To ka kula da ita sosai, ka tsaurara tsaro akan dukkanin motsinta, kada ka bari sarki da bokayensa hankalinsu ya waiwayo kanta, don ita amana ce a gare ka. To in na ji hakan za a yi kuma, ina ji kuma hakan za a yi. Ina son ki sanar da shi na koma cikin gari ɗazun da yamma saboda ba zan samu zuwa wurin bikin ba. Kada ka damu, yau ya sha barasa ta yi masa karo, ba zai gane komi ba. Aikin kina kyau ma in naji. Murmushi matar ta yi, ka ba ta wuri ta kwanta, gajiya gami da barci su ne tattare da ita. Kafin ya amsa ta ɓace, mirror ɗin shi ma ya ɓace. Tsaki ta ja mai sauti, tsafi gaskiyar mai shi. Allah dai ya shirye da ku bisa hanya madaidaiciya. Amin, ya amsa yana mai dafa bango. Ya buɗe ya fice ta hanyar bangon ya koma yadda yake. Abin mamaki sai gashi kuma ta jiyo maganarsa cikin falo yana cewa ki kwanta a nan don bawa addinin ki haƙƙinsa. Zama ta yi gefen gadon cikin al'ajabi, mamakin ta masu yawa ne akan lamarin Sabir. Ki daina takura kanki da yawan tunani akan lamarin. A sannu za ki san komi da komi game da mu, domin ni da mahaifiyata tabbas ke ce hasken mu wacce za ta yi mana jagora. Kallon ƙofar ta ta gansa tsaye langabe da kai. Good night, bacci zan yi. Bai ce komi ba ya bar ƙofar. Addu'a ta soma tana bin ko ina na room din tana tofawa. A take ɗakin ya soma motsawa, ba ta daina abin da take yi ba, kuma babu tsoron da ya ziyarce ta sam. Tana kammalawa motsin ya tsaya cak. Ta haye samar bed, a take bacci ya gaba da ita. Sabir kuwa sai kai da kawo yake ta yi cikin falon. Bai samu natsuwa ba sai da ta kammala ta kwanta, sannan ya zauna ya rab saman rug. Duk halin da ake ciki, dole gobe na canja mata matsuguni, ko da kuwa wurin innaji ce. Da wannan shawara ya kwanta barci. Ƙaran wayar Mabaruka ya tashe su daga ɗan baccin da suka samu wanda ya ɗauke su. Bayan kammala sallolin nafilar da suka yi duk akan Allah ya kare ta kuma ya bayyanar masu da ita cikin ƙoshin lafiya. Abokin faɗa, sunar da ya bayyana kan sikirin ɗin. Madina ce ta ɗauka don ba ta san ko waye ba. Hello beauty, ya kike, ya su Ummi da shagalin biki, ya kuma ibada? Dan na san shi kika idar a wannan lokacin. Shiru suka yi jin mai magana. Kina ji na kuwa, Maburu? Ya kuma cewa. Cikin dasasshiyar murya Madina ta amsa, ba ita bace. Oh my Dina, kuna tare kenan. Halan mura kike fama da shi, to sannu. Ba tawar akwai labari ne mai dumi-dumi. Kukan da ta fashe da shi shine ya ankarar da shi babu lafiya kam. A gigice ya zo ma tambayar ta lafiya, amma ta kasa cewa komi. Ummi ce ta amshi wayar. Mubta, ka kwantar da hankalinka dan Allah, addu'ar ka ita muke buƙata bisa lamarin. Wai me ke faruwa? Ko rasuwa aka yi ne, Ummi? Cikin ƙarfin hali ta ce, ƙanwarka ce aka sace yau. Kuma har yanzu ba mu samu labarin inda take ba. Me? Kika ce wai nufin ki an nemi Mabaruka an rasa? Kasa amsawa ta saboda kukan da ya tarnake ta. Wallahi ba zai yiwu ba. Kan bala'i. Jakan ubancan, gani nan zuwa. Ummi, ku daina kuka, wallahi in nazo dole a fito da ita duk inda ma suka kai ta. Suwa? Ummi ta tambaye shi cikin ƙarfi, amma bai jiyo ta ba don ya riga da ya kashe wayar. Suwaye suka sace mana ke Mabaruka? Suwaye haka? Me kika yi masu da zafi? Haka Ummi ta yi ta tambayar cikin kuma kuka, amma samun amsoshin nasu sai wurin Mubta. Dr. Mashakur ranar aiki ya yi masa yawa saboda Maryama ba ta samu damar zuwa ba saboda ba ta jin daɗi. Da haka bai samu kansa ba sai bayan sallar magarib. Daga hospital restaurant ya tsaya ya ci abinci don bai jin zai iya juriyar isa gida ba.
Bayan ya ci yayi nak, sai ya lalubo namban Babaruka ya dialing ɗinta. Ta yi ta ringing har ta yanke ba ɗaga ba. Haka ya ta kira amma without response. Hankalinsa ya tashi, faɗuwar gaban da yake jinsa tun wayewar gari ya kuma ƙaruwa. Direbin yake yi bakinsa ɗauke da addu'o'i. Duk da ya san ba ta gida, hakanan ya nufa gidan don jin abin da ke faruwa. Sumewa ya yi sadda ya gama jin abin da ya afku da ita daga bakin Mama Gajiya. Iya ruɗewa tsohuwar ta yi, ruwa masu ƙanƙara ta yi ta sheƙa masa, amma bai dawo hayyacinsa ba. Cikin matsanancin kuka ta nemi su Ila su saka mata shi a mota, direba ya ja su zuwa asibitinsa. A can ne cikin nurses wata ta kira Maryama ta sanar da ita lamarin. Aikam cikin ƙanƙanin lokaci suka halarta ita da Umma. Da ƙyar aka samu bugun numfashinsa ya dawo normal, aka yi masa allurar samun hutu. A lokaci ɗaya har ya faɗa. Mama Gajiya ce ta yi masu bayanin dalilin sumewar nasa. Aiko Maryama ta soma masifa kamar za ta daki Mama Gajiya. Sai da Umma ta daka mata tsawa sannan ta yi shiru, amma ji take kamar ta kama Gajiya ta yi ta ɗibga har sai ita ma ta sume. Sosai Umma ta nuna alhininta, ta yi ta jero addu'ar Allah ya bayyana ta. Mama na amsawa da amin, hakan kuwa ya kuma tunzura Maryama. Ta nuna Gajiya cikin fushi, "Ki bar asibitin nan tun kafin in kira police su saka ya ki domin kisan kai kika soyi." Ai ta rufe bakinta ba, Mama Gajiya ta fece a guje, direba ya ja ta suka bar asibitin tana tsinewa Dr. Maryama. Umma ta balbale ta da faɗa, sai ta sanya mata kuka ta shige ɗakin da Mashkur yake kwance tana cewa, "Umma na ta daina suna akan wata banza can." Kallamar bai yi wa Umma daɗi ba, amma sai ta danne tare da rufa mata baya cike da nadamar sanya ta kukan da ta yi don ‘yar lelenta ce ita. San ba ta son ganin hawayenta. Miƙa ta gami da salati, hasken rana ne ya kashe mata idanu, ta zabura ta yo falo. Agogo ta kalla, 8:30. Inna lillahi, yau ni ce da makara sallar subahi? Abinda tun da na mallaki hankalin kaina ban taɓa makarar yin sa ba. Toilet ta nufa cikin sanyin jiki, sabon brush da soson wanka wanda ta gani. Wanke baki ta sannan ta haɗa ruwan wanka. Tana gabatar da wannan hawaye na yi mata zarya. Dole na makara sallah mana, ina cikin gidan shagalallu wanda ba su san komai ba sai saba ma Allah. Kana ta zo da su ta hango samar cushion sada ta fito bathroom ɗin. Bisa ga dukkan alamu wanke mata su akai. Sanyawa ce tana gyara zamar ƙaramin hijab wanda ya tsaya mata iya wuya, tana tunanin inda Sabir ya tafi. Warware mata wani mayafi mai ɗan kauri ta wanda ta gani tare da ƙyar kamar gyara kuma kamar small debate haka yanayin mayafin yake. Da shi ta yi amfani ta gabatar da sallah. Ko da ta idar, gyara zamarta ta yi ta ɗora da istighfari. Tana nan zaune har ƙarfe 10 ta yi, ta miƙe ta gabatar da sallar walha. Ta yi addu'a ta shafa sannan ta miƙe ta koma ɗakin da ta kwana. Zama ta gefen gado cike da tunani. Na san Ummi, Dina da Murjana sun ci kuka har sun gode Allah. Wayyo Abba na, shi ma na san sai yayi kuka. To koya Mashkur zai ɗauki lamarin? Tana kawowa nan ta ji mummunar faɗuwar gaba. Ya Allah, ya kawo min ɗauki in fice daga yankin nan zuwa ga dangina cikin salama, ta furta cikin rawar murya. Allah ya yi wadarar Momi da ƙawarta tafi su, duk su ne silar afkawa ta cikin wannan lamari mai rikitarwa. Wallahi ba zan taɓa yafe muku ba, azzaluman banza, munafukai waɗanda rahamar Allah ya juyawa baya. Tsanar Momi ya kuma ninkuwa cikin ruhinta. Kwanciya ta yi, amma yunwar da ke nukurkusar ta ya hana ta bacci. Kan dole ta tashi zaune ta tsira wa gefe damar idanu. Bisa mamaki ta hango flask ɗin ruwan zafi da kayan tea jere a gefe. Nufar wurin ta ga komi na shan tea da shi a wurin. Tea mai kauri ta haɗa ta shanye ba tare da ta ci bread ba. Hamdala ta yi jin sweet na tsatsafo mata, ga kuma idanunta da ya soma lumshewa alamun jin barci. Rarrafawa ta yi ta kwanta samar bed, iska mai sanyi ya soma busowa ta window, take ɗakin ya ɗauki sanyi tamkar an kunna AC. Tsira mata idanu ya cikin wani yanayi mai wuyar fassaruwa. Murmushi ya saki ya cije lips nasa cikin sanda ya ajiye manyan ledojin da ke hannunsa a gefe ya fice da sauri da amsa kiran mahaifiyarsa. Kamshin abinci ya cika ɗakin, cikin barci ta jiyo kamshin, buɗe idanunta ta yi a sannu. Ɗakin ta soma bi da kallo, idanunta ya sauka kan manyan ledojin, sakowa ta ta buɗe ledar da ta fi girma. Gowns ne kaloli masu kyau ke ciki tare da dogayen riguna da hijabai guda biyu, sai flat shoes guda biyu su ma. Wato da alama zama na zoyi a wannan dajin mai ababen tsoro kenan. Wallahi da sake kam gida nake muradin zuwa. Ture kayan ta yi ta koma ta kwanta. Kamshin girki ya ci gaba da damunta, ga yunwa da ya taso mata. Kan dole ta tashi ta janyo ɗayar ledar ta buɗe, abinci ne mai rai da lafiya a ciki da drinks mai yawa da ruwan roba har da ice cream roba biyu da chocolate.
Rasa abin cewa ta yi, anya kuwa ba abincin tsafi yake kawo min ba nake ta ɗura wa ciki na? Tambayar da ta yi wa kanta kenan cikin ranta. Da sauri ta miƙe jin motsin shigowarsa. Kallon kallo suka soma wa juna, shi ya soma janye idanunsa ya tako zuwa gabanta, ya kai hannun samar kafaɗinta, ta bi hannun nasa da kallo. Bakinta ya yi mata nauyi, ga dai tarin fitina cikin idanunta, amma sai ta samu kanta da kasa furta kalma ɗaya. Kin ci abinci? Girgiza masa kai ta ya saki murmushi. Okay, mu je ciki, inna ji na jiran mu. Ba tare da musu ba ta juya ciki, tare suka ci abincin. Bayan sun kammala, sai ya umarce ta da ta taso su tafi inda mahaifiyarsa take. Sallah zan yi tukunna, ta ce da shi cikin sanyi. Okay, je ki, ina jiran ki. Miƙewa ta yi ta fice. Shi kuma tattara kayan da ta watsar ya masu wuri tare da kauda abincin da suka rage. Fitowa suka yi yana riƙe da hannunta. Sake ni malam, ta ce cikin tsiwa. Yar dariya yayi, wato kin ji iskan da jin ta bakinki ya buɗe ko? To ba zan sake ki ba, don yin hakan barazana ne a rayuwarki. Ko kin manta da akwai mafarautar bil'adama a cikin dajin? Cikin tsoro ta soma addu'a tare da kankame hannunsa da ke cikin nata. Siririyar dariya ya saki, Queen tsoro ba naki ba ne ba, ke da yanzu zaki shiga gidan matsafa tsindin daram, kirjinta ya bada sauti. Tafiya suka ci gaba da yi yana riƙe da ita, jikinta ba inda baya rawa, amma duk da haka bata fasa ci gaba da ambaton sunayen Allah ba. Cikin haka suka soma shiga cikin tsaunukan da duhuwar bishiyoyi suka yi wa zabba. Gunanin namun daji ta soma ji, cikin dabara take son ƙwace rikon da ya mata don ta nemi wurin tsira, amma ta kasa. Ba tare da ya dubi side ɗin da take ba, ya ce, ki natsu my queen, nan wurin ba wurin wasa ba ne. Motsi kalilan zaki yi ki zama abin kalacin su, don haka ki ci gaba da addu'ar ki kawai, don ni ma shi nake yi. Kallon mamaki ta bi ƙeyarsa da shi, yana ji a jikinsa kallonsa take yi, shi kuma ya ƙi waiwayowa saboda bai shirya ma amsa tambayoyinta ba. Wani irin addu'a kake yi? Ta jefo masa tambayar. Irin wacce kike yi, ya bata amsa a taƙaice. Shiru ta yi ta ja ta tsaya, waiwayowa ya suka ƙura wa juna idanu. Ta lumshe nata ta buɗe, ya saki murmushi mai sauti. Queen, tsoronki yayi yawa. Queen, tsoronki yayi yawa kam, to ina son ki kwantar da hankalinki, babu mai iya cutar min da ke cikin dajin nan da ke wayanta, saboda gabaki ɗaya ababen cikinta suna ƙarƙashin mulkin mahaifina Sarki Makau ne, don haka babu mai taɓa ki, kuma ɗazun na sanar da su zan shigo dajin da matar da zan aura, shi yasa kike jin waɗannan gurnanin nasu, to duk cikin murnar zuwar ki ne. Sabir, ban son zaman dajin nan mai ababen tsoro, don girman Allah ka taimaka ka sanya ni a hanyar gida, ko da baka kai ni da kanka ba, ka sanya dokin ka ya kai ni please. Ta ƙarasa maganar cikin zubar hawaye. Queen, ki yi haƙuri da zancen komawa gida yanzu, zan dai maida ki in lokaci yayi, amma not now. Why Sabir, ko so kake ku maida ni irin ku matsafa cikin ƙarfi da yaji? A'a, ba za ki taɓa afkawa shagalalliyar rayuwa ba, ni kaina da na taso a cikinta ba na son ta, balle har in sanya wani cikinta. To na ce ka maida ni gida, Ummi da Abba tare da sauran dangina suna cikin tashin hankali. Ka maida ni gare su in har taimakon da ka ce ka zo ka yi min gaskiya ne. Gaskiya ne Queen, domin ba dan Allah ya kawo ni lokacin ba, lallai da shi umma macijin nan tuni ya gama da ke kamar yadda ya gama da waɗanda suka taso ki. A firgice ta ja baya, nuna shi ta soma yi da yatsa, bakinta na kakkarwa, ta kasa cewa komi. Janyo ta yayi ta faɗa ƙirjinsa ba shiri, ya matse ta gam. Kuka ta fashe da shi mai ƙarfi, ya yi hanzarin sakinta. Cikin kukan take cewa, Sabir, ka daina taɓa min jiki, addini na ya haramta min aikata hakan. Saɓon Allah ne, raɓar jikin da ba muharraman juna ba kuke ba. You should stop do it again please. Ta haɗe hannayenta alamar roƙo. Ya isa haka nan, kukan kuma zan kiyaye, kin ji? Ya furta cikin sigar rarrashi. Gyaɗa masa kai ta yi tana mai share hawaye da bayar hannunta. Bakin wata ƙorama ya nufa, tana biye da shi a baya. Zama suka yi gefenta, ya sauke kansa ƙasa yana kallon yadda ruwan ke kwaranya, ya soma magana cike da natsuwa. Queen, Allah ne ya nufe ni da biyo hanyar har na ganki cikin neman taimako, amma da har na wuce wurin sai na dawo da baya ɗibar wa Innaji ganye magani wanda take amfani da shi wurin ciwon ƙafarta. Ban kai ga ɗibar ganyen ba, na jiyo motsin gudunki, ina tsaye bayan dutsen kika iso a galabaice kika zube. A da da na ji kina yi shine ya ƙara min ƙarfin gwiwar taimakonki. To ashe kuma mugun macijin ya jiyo ƙamshinki shine ya biyo sawunki don ya halaka ki. Shi maciji ne mai mugun haɗari, yana kashe mutane da manyan dabbobi tamkar ya samu kiyashi. Shine wanda ya kashe hanyar da nindaren shi mutane suka daina bi, hatta da namun daji ba su shigowa dajin saboda masifarsa. Yana jin ƙamshin mutum da dabba in har ya shigo dajin, ko da kuwa daga ina kake, in dai ya raɓi dajin to zai jiyo ƙamshinka, ya taho ya kashe ka, ya yi tafiyar sai ya bar gawar. To haka ya so yi miki, dan ni bai isa ya ganni ba balle ya nemi kashe ni. Guguwar nan da ta turnuƙe Shine zai bayyana a wurin. Dalilin da yasa na ɗauke ki kenan na yau nan da ke, amma da burina na fitar da ke hanya ki koma gida. Shiru ya ratsa wurin, tambayoyi ne cike da ranta, amma ta rasa da wanda za ta fara yi masa. Muryar shi ta ji yana cewa, kina son sanin yadda aka yi na san labarin sato ki aka yi da kuma sanin taya aka yi na san maciji ne yayi ajalin su ko? Lumshe idanunta ta yi tare da motsa kai alamar i. Ɗan rankwashi ya kawo mata, ta matsa da sauri ya nuna ta. Miskilancin ki bai da mahallin zama a cikin yankina, don haka ki yi hanzarin ajiye shi gefe domin ba a wa mai mulki mulkinsa ehe. Murmushi ta yi ganin yadda ya wani murguɗa baki gefe kamar budurwar ƙauye cikin dandalin gaɗa. Murmusawa ya yana yi mata jinjina jinjina, sai kuma ya ɗora. Ɗazun na shiga cikin gari, akan hanyar na ga gawarwakin su, har na tsaya na yi bincike cikin motar, na ga takalma, agogo, zobe tare da ɗan kunne, duk na kwaso su. Yanzu haka suna wurin Innaji, saboda ina ganin su na ce naki ne, kuma ina wurin jami'an tsaro suka iso, wanda zuwar nasu ba jimawa na jiyo sautin isowar mai macijin nan. Na yi amfani da alƙalimar sihiri na na kaɗa shi nesa ta yadda har suka gama abin da ya kawo su suka tafi da gawarwakin ba zai cin masu ba. Ni ma bayan su na bi zuwa cikin gari don samo miki abinci da sutura, amma har muka isa ba su ganni ba, kuma motata tana biye da tasu. Numfashi ta sauke. Ka yi taimako kam, Allah ya biya ka. Amin, my queen. Tunda na ɗauko ki na ji cewa ke haske ce a gare ni, domin na hango abubuwa masu tarin alfanu a tattare da ke. Shine dalilin da Innaji ta nemi da in kawo mata ke, tana son ki taimaka mata. Me ka gani a tare da ni kuma? Taimakon me zan yi mata? Abin da na gani sirri na ne, Innaji kuwa so take ki koyar da ita ilimin addinin ki, dan ni ba wani sanin su na yi ba sosai. Cikin mamaki take duban sa, kana nufin mahaifiyarka musulma ce ita ma? Eh, ƙwarai kuwa, tana sallah kamar yadda nake yi, kuma ni na musuluntar da ita amma cikin sirri dan sarki bai sani ba. Shi yasa muka kasa barin tsafi duka dan lulluɓe musuluntar mu cikin sa, yadda komin bincikensa da na bokayensa ba za su taɓa gano komi ba har zuwa sadda mafita zai zo mana. Sai dai fa yana zargin mu da ɓoye masa wani sirri wanda bai san ko meye shi ba. Ya salam, gaskiya da ƙarya bai taɓa haɗuwa guri ɗaya. Saboda haka ya zama dole ku yi watsi da tsafi, ku riƙe hanyar gaskiya in dai kuna kwaɗayin rahamar Allah ta raɓe ku ranar gobe kiyama. Dalilin neman da Innaji ke miki kenan, bayan kin koyar da ita addini sai ki nemo mana mafita kafin sarki da muƙarrabansa su dawo daga tafiyarsu. Ina suka tafi? To masu sauraro, a nan za mu dakata, ni ma ba nake muku fatan alkhairi kamar ko da yaushe.